Assalamu alaikum. Wannan su ne haruffan Turanci guda 26, wato 26 English letters. Waɗannan su ne kayan aiki ko kuma tushen aiki a Turanci. Dukkan kalmomi daga waɗannan aka haɗa su, kuma waɗannan sautukan waɗannan su ake amfani da su wurin furucin magana ko yin rubutu. Don haka wannan su ne jigon aiki a Turanci. Harafin farko, kamar yadda muka fara a baya, kuma kar in manta, wannan darasin na tanade shi ne saboda ya zamanto yana haɗe da haruffan da manyan baƙi da ƙananan baƙi domin a fahimce su a tare. Dukkan harafin da na kawo a ƙasansa na kawo ƙaramin baƙinsa, da ƙaramin da babban duk abu ɗaya ne, sai dai kawai akwai inda ake in ana rubutu akwai inda ake so a yi amfani da babban, akwai kuma inda ake so a yi amfani da ƙaramin. To wannan shine harafin A. Harafin A, ga babban sa ga ƙaramin sa. Babban dukkan su na yi rubutun su da kore, ƙaramin kowanne na yi rubutun sa da ja. Wannan shine harafin B. B, B. Wannan C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. To wannan babban amfanin hikimar ku san wannan haruffan Turanci guda shida, matakin farko ya kamata ku san amfanin su, shine na kira da function of big and small letters, aikin big wato manyan baƙi and small letters da ƙananan baƙaƙe. To babban aikin su da zai saurin amfanar ku shine sunanka ko sunanki, duk wanda zai rubuta sunansa ko sunan wani, suna wanda yake sunan yanka, misali sunan ki Fatima, to ba za ki fara rubuta Fatima da ƙaramin baƙi ba, sai ki rubuta, in za ki rubuta suna, ƙa'ida ne idan kika saɓa wannan, ko a Hausa ne ma, kin saɓa ƙa'ida, kin yi abin da ba daidai ba, kin aikata laifi, saɓo na Turanci. Kuma alama ce ta kina rubuta sunanki ko ka rubuta sunanka da harafin ƙaramin baƙi, to yana nuna alamar rashin ilimi ne daga gare ka. Ko da ba a gaya ba, to amma kara ne, amma wanda suka sani kana nuna musu alamar baka da ilimi ne. Zaka fara rubuta, farkon rubuta sunan mutum zaka rubuta shi ne da wato kamar nan Fatima, sai a rubuta da wannan baƙin. Sunanki Amina, sai ki rubuta da A, farkon A ɗin nan capital sai a rubuta, amma sauran haruffan har ki kai ƙarshen sunan sai ki tsintsinci waɗannan ƙananan. Misali A, Mi, Mi, Na, sai ki ƙara dawowa nan kin haɗa. Amma farkon sunan Amina Muhammad, sai ki zo Muhammad ɗin sai ki amfani da capital letter M, amma ba za ki amfani da small letter M ba, ma'ana babban baƙin M za ki fara wurin shi ma ɗaya sunan. To haka duk wani suna wanda yake proper noun, wato sunan da yake na yanka. Misali yaro suna ne na mutum, amma ba proper, ba sunan yanka ba ne, ba za a yi amfani da, in za a rubuta shi, in Ba za a rubuta shi da farkon rubuta yaro a rubuta shi da babban baƙi ba, sai dai a rubuta shi da ƙaramin baƙi, sai dai in farkon fara rubutu ne. Amma wannan yaron in sunansa misali Haidar, to H ɗin wannan kenan, ba za a ɗauko H ƙaramar H ba a yi amfani da ita, sai a fara sa wannan. Amma za a ce yaron nan Haidar, sai a sa yaro ƙaramin baƙi, amma sunansa na gaskiya sai a fara rubuta shi farkon harafin, shi ma ba duka za a rubuta ba, farkon harafin sai a rubuta shi da babban baƙi. To shine babban amfani na farko. Sannan amfani na biyu shine duk wani sunan wani wuri shahararre, misali Kasuwar Rimi, to farkon kasuwar da Rimin, to duk harafin farko na kasuwa sai an sa mata babban baƙi. Harafin farko na Rimin ita ma sai an sa mata babban baƙi. Sannan aka zo fara rubutu, farkon fara rubutu kamar sentence, mutum zai fara rubutu, to in zai fara rubutu, wannan farkon fara rubutun nasa harafin farko zai sa masa babban baƙi ne. Amma idan ya zo inda ya sa full stop ko ya alamar question mark, alamar tambaya, ya ɗiga aya, to ya zama kamar ya zo ƙarshen wannan jimlar kenan. To ita ma wannan farkon zai fara da babban baƙi ne, sauran kuma sai ta rubuta su da ƙananan baƙi. Daga ya je inda ya ɗiga alamar aya, wato alamar full stop, to shi ma sai ya ƙara rubutawa da in zai ci gaba da sentence na gaba sai ya fara rubuta shi da babban baƙi, sauran haruffan cikin abun kuma kalmomin sai ya rubuta su da ƙananan baƙi har ya je ƙarshe. Haka ake buƙata a yi. To a taƙaice wurin da bambancin babban baƙi da ƙananan baƙi zai muku amfani suna da yawa, amma wannan guda biyun su nake so ku fara riƙewa kafin mu shiga aji. Kuma sai ku tabbatar kun samo min ƙarin guda uku na inda ake amfani da babban baƙi da kuma inda ake amfani da ƙaramin baƙi. To da fatan shi ma kun fahimci wannan haruffan English guda 26. Ya zuwa darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.